Mutum 32 sun mutu a hatsarin kwale-kwale a Zamfara. Akalla mutum 32, ciki har da mata da ƙananan yara, sun mutu sanadiyar hatsarin wasu kwale-kwale biyu da suka yi karo da juna a cikin gulbin garin Gummi a mashayar 'Yan Tauri da ke jihar Zamfara. Lamarin, a cewar wani mazaunin Gummi, Safiyanu Ɗan Iya, ya faru ne a lokacin da wani jirgin ruwa ɗauke da wato fasinjoji sama da 40, yawancinsu manoma ne, da ke kan hanyar zuwa gonakinsu ya fara tangal-tangal a cikin ruwa sakamakon matsananciyar lodin da aka yi masa. Hakan ya sa direban wani kwale-kwale ya yi yunkurin ba su agaji, sai suka yi taho mu gana da juna, inda duka jiragen biyun suka nutse a cikin ruwa. Wani mazaunin garin, Shehu Aminu Gummi, ya ce fasinjoji kaɗan ne aka ceto, yayin da sauran suka ɓace a cikin kogin. Bayan da kwale-kwalen ya kife kuma ya nutse a cikin kogin, an ɗauki kusan sa'o'i 2 kafin waɗanda suka tsira da rayukansu su bayyana a saman ruwan. Jirgin ruwan ya kife da misalin ƙarfe 10 na safe, kuma waɗanda suka tsira sun bayyana ne a saman ruwan da misalin ƙarfe 12 na rana. Duk da cewa an ci gaba da aikin ceto har zuwa ƙarfe 8 na dare, babu wani ƙarin mutum a cikin waɗanda abin ya shafa da aka samu a mace ko a raye. Shi ma da yake nasa jawabin, sarkin fadar Gummi, Alhaji Mahmud S. Faɗa, ya tabbatar da cewa an ceto mutane takwas, amma banda su ba mu sake ganin kowa ba. Aminiya ta rawaito cewa lamarin shine na biyu kenan da ya faru a yankin, inda shekaru 5 da suka gabata wani kwale-kwale ɗauke da fasinjoji ya kife a wannan gulbin, sai dai a wancan karan ba a samu asarar rayuka ba. Batun kifewar kwale-kwale ba sabon abu ba ne a Najeriya, inda a lokuta da dama hatsarin ke zuwa da muni sakamakon ƙazamin lodin da ake yi wa jiragen ruwan. Ƙarshen rahoton kenan, Abba Hassan.